Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. A bidiyon mu na yau, insha Allahu za mu nuna muku wata hanya yadda za ka hana yin kowa comment link a YouTube channel ɗinka. Yadda za ka hana kowa ya yi comment da link a YouTube channel ɗinka. Saboda haka muna roƙon ku 'yan uwa, ga wanda bai mana subscribe a wannan channel ba, ya taimaka ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa, sannan ya danna mana alamar like idan bidiyon nan ya burge shi. Kamar yadda kuke gani a title ɗin bidiyon nan, mun ce za mu nuna muku yadda za ka hana kowa yin comment na link a YouTube channel ɗinka. Saboda haka sai ku biyo mu domin kallon yadda za ka yi wannan cikin sauƙi. Da farko za ka je ka nemo inda browser ka take kamar haka. Ni bari in nemo browser ta, Chrome browser. To abin da za ka yi shine da farko daga saman nan, abin da za ka yi shine idan ka zo saman nan za ka ga wannan alamar kamar haka. Abin da za ka yi shine sai ka taɓa ta. Da zarar ka taɓa ka, za ta buɗe maka wannan fuskar. To abin da za ka yi shine za ka ga inda aka saka desktop site kamar haka da wani alamar box kamar haka. Sai ka zo ka yi ticking na wannan box ɗin kamar haka. To da zarar ka yi ticking na box ɗin kamar haka, za ka zo ka danna alamar searching, sai ka rubuta youtube.com, ko kuma idan ya nuno ma kamar haka kawai sai ka taɓa kan YouTube ɗinka, zai buɗe maka. To abin da za ka yi shine da zarar ya buɗe ma kamar haka, za ka je wajen alamar inda channel ɗinka take, ga ta nan daga can sama kamar haka. Za ka zo ka taɓa kamar haka. Idan channel ɗinka guda ɗaya ne a kan wayarka, to kai tsaye kawai zai nuna maka alamar logon channel ɗinka. In kuma kana da email da yawa a kan wayarka, za ka zo ka danna switch account kamar haka. To da zarar ka taɓa shi zai nuno maka email ɗin da suke kan wayarka gaba ɗaya. Za ka zo ka zaɓi channel ɗinka kawai sai ka taɓa ta kamar haka.
Na taɓa ta kamar haka, ni in ji daɗi kamar haka.
To da zarar ka taɓa, za ka jira shi zai buɗe maka wannan fuskar kamar haka. To da zarar ya buɗe maka, za ku kamar yadda kuke gani yanzu, idan kuka duba daga nan sama za ku ga alamar logo na channel ɗina ta fito. Kawai za ka zo ka taɓa ta kamar haka. To da zarar ka taɓa ta, abin da za ka yi shine za ka zo ka shiga YouTube Studio. Da zarar ka shiga YouTube Studio, za ka jira ya buɗe maka fuskar studio ta YouTube, wato studio ta YouTube, wadda duk wani YouTubers nan ne yake zuwa yayi wasu sete-sete a YouTube channel ɗinsa. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan fuskar YouTube Studio ɗinmu nan ta buɗe kamar haka. To abin da za mu yi shine za ka zo daga can ƙasa, za ka ga alamar settings kamar haka. Daga nan ƙasa gashi nan za ku gan shi, gashi nan anan za ku ga alamar setting. To kai tsaye kawai sai ka taɓa shi. Da zarar ka taɓa shi zai nuna maka wannan zaɓukan. Abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa community kamar haka. Za ka zo ka danna community kamar haka. Da zarar ka danna community, abin da zai buɗe maka, za ka jawo daga ƙasa nan, za ka ga inda aka rubuta block link kamar yadda kuke gani gashi nan anan. To da zarar ya nuno maka wannan block link ɗin, abin da za ka yi shine za ka zo ka yi ticking na wannan box ɗin kamar haka. Da zarar ka yi ticking na wannan box ɗin kamar haka, sai ka je ka taɓa save. To yanzu shikenan ka riga ka yi saving na block links a YouTube channel ɗinka. To kamar yadda kuke gani yanzu babu wani wanda zai ƙara yin comment da link a YouTube channel ɗinka. Saboda haka muna roƙon ku 'yan uwa, ga wanda bai mana subscribe a wannan channel ba, ya taimaka ya danna mana alamar subscribe. Sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.